Abin yi.
Alhamdulillah.
Wato tunda babu abinci shine ka je ka samo rake ka zo kake sha kai kai kaɗai.
A'a, wannan ai wani al'amari ne daga Allah. Wannan raken jira nake yin yanzu in sha rabin sa. Kafin Allah da rake. Sai an aje miki ma rabi, ke ma kya tsuntsotsa ko ba haka ba? Ai zai abu marmari ne.
Ai ni ban sa a kawo ka sha rakenka. Ba mamaki ma wannan raken zuwa kai kai ɗan murya sannan aka baka.
Wai tsaya. Sa kaddara ma ƴan murya ne. Wannan dai da naje na karɓo aka bani shi, ai so nake kima in ka miki in miki gwaninta. Sa'a ke fa amarya ce, ya kamata a ce tsakanina da ke akwai wasu abubuwa na kyautatawa a ciki. Fi sabilillahi sa'a, ina fa da damuwar abin nan fa. Wannan raken kansa ina shan sa ne domin in samo kaina sassauci. Yau kin ɗau kafa.
Tunda ba abinci ba? Tunda kai dai ka tattara wa kanka rayuwarka, kai dai ka ci.
To na ji ba.
Baka san ka fita kai sana'a ba.
Ki daina min gori da haka. Da sana'a ta kika same ni lokacin da kafin na aure ki. In fa ba da ban bana biya wa canfi ba da sai in ce ba in dalilin ki fa aka samu matsalan nan, ko ba haka ba?
Ka kai min sharri, ka kai min sharri. Ko dai in ce ni tunda na zo gidan nan ba ka fita ko kaɗan, in ka fita da ka dawo. Ban taɓa ganin namiji wanda yake baya komai ba sai lusalin namiji irin ka ba.
Ni ne lusari? Ni ne lusari?
Ƙwarai ma kuwa. To me kake yi a cikin gidan?
Sa'a.
Ka ƙyale ni in fita in nema da kaina.
Kin san
Tunda kai ba za ka fita ka nemo ba, gwara ni in sa kafata in fita in nemo. Yawwa.
wato shine dalilin da yasa kenan ba ki neman izini na, kike sa kafa kina ficewa, ina daurewa, ina hakurkurcewa raina, kuma ki dinga daga murya sama da tawa duk matsayina a wurinki.
Ayye! Lallai, ai yanzu ma aka fara ɗaga murya. To kai din kai ha wani namiji ne da ba za a ɗaga maka murya ba? Namiji ne kai? Mazajen da suka amsa sunansu maza su ne ba za a ɗaga musu murya ba, amma bar da kai kana zaune, dube ka da Allah ka wani zauna kana ta shan rake, raken ma da ka je ka yi ɗan murya aka baka shi. Sannan ka ce wani ba zan ɗaga, na ɗaga murya.
To.
Ba ka yi min komai.
A sa'a, sannu mai gida, sannan ki da zuwa. Bismillah, ki iya shiga ciki ki huta. Ni ban na ana. Eh, jiki. Sannu da zuwa.
Haka dai aka iya in gaci tunda ban dafa ba, bari a zo a nemi rake a yi ta sha, an je an yi ɗan murya.
To, sannu da zuwa. Sannu. Haka ake aure a irin wannan lokacin kenan? A'a, gaskiya da sake. Wannan wace irin masifa ce? Gaskiya Aminu, ina fuskantar barazana. Gaba ɗaya ni sa'a ba fata ganin girma na, ba ta ganin mutunci na. Ta gaya min magana gatse-gatse, wayan tambaye ka. Shin wai ba addinance an ce haramun ne mace ta ɗaga murya sama da ta mijinta ba?
Gaskiya ne, bai kamata mace ta ɗaga muryarta ta fi ta mijinta ba, saboda me shi yake sama da ita.
To ni ana ɗaga
To, a wannan ba daidai ba ne ba.
Tambayar da zan maka.
Aha.
A cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wataala ce ar-rijalu qawwamun 'alan nisa'i ko?
Haka ne.
Mu maza mu za mu jagoranci mata.
Eh.
To yaya ba za a bari ni in yi jagorancin ba?
To ai ka sani, addinin musulunci fa adalin addini ne. Da Allah ya kawo wannan ayar ta ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, ai a ƙarshen ayar ya kawo cewar saboda ciyar da mata da ake da tufatar da su da ba su muhalli da kulawa da lafiyarsu, shi yasa ya zamana cewa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. To ashe kaga kuwa in dai har za a samu saɓanin wannan, to fa kaga ba yadda za a yi matarka ta yi maka biyayya. In ma har fa za ta yi maka biyayya, to a cikin zuciyarta ta ɓoye wani abu. Kawai dai za ta nuna maka a fuska ne, amma a zuciyarta gaskiya kawai akwai wasu abubuwa na tangarɗa a zuciyarta.
Amma abin nan yana ɗaure min kai. Na ga yarinyar nan dai auro ta ne daga wani gari.
Eh.
Daga sanda ta zo zuwa yanzu duk abin da ta yi kai ko wani abu take da shi da za a iya mora a cikin gidana dai daga jikina ta same shi. Ya kamata ta kalli wannan al'amarin. Ko?
A'a, kai. Gaskiya Jibrin.
Rake baya daga cikin kayan marmari?
Yana ciki.
A to, ba ni da hali amma na samu dama na siyo raken nan na kawo na ce da a sha gaba ɗaya ji zaki. In an sha za a ji daɗi gaba ki ɗaya ko? Kuma sai ya zama na ban yi gwaninta ba.
Wannan wani abu ne da daban wanda yake kai ne kake sama da ita, kuma idan ya zama farilla ne ka kawo mata rake, farilla ne sai ka kawo mata raken. Dukka daina kallon fa cewar wai duk wa'annan abubuwan da kai, a'a akwai wani lokaci da aka yanke maka na cewar a'a wannan abin ya faɗi a kanka, mace ce za ta yi taking over, ma'ana ita ta ɗauki nauyin kuma ci gaba da al'amuran.
Aminu, Amma dai biyayya wajibi ce ko a aure?
A dole ne taimaka biyayya.
Ko? To ya kamata ta bi ni ko?
Eh.
To kai ina so ƙara min ƙarfin gwiwa ka gaya min yadda zan yi an ɗan sami yanci kuma na gaba ɗaya ma kai kana bayan ta gaba ki ɗaya.
Ba haka ba ne.
Haba.
Ni ba goyon bayanta nake ba, gaskiya nake gaya maka. Matuƙar ba za ka sauke haƙƙi ba, to akwai matsala.
A hakkin ne ma bana saukiya?
A'a to, ai misali, ai kai ƙoƙarin kai abin nan ka daina sa ido akan al'amuranta. Ya na ga ka sauka.
Shikenan. A to ya zan bari ce kawai bari sai mun haɗu kawai.
Kai dai kai Allah ya sauke Jibril. A ce a gaya mutum gaskiya shikenan sai ya dinga ganin kamar ana goyon bayan abin.
Ina jin ki ƙawata. Yanzu ya ake ciki kenan?
Jimirin,
Ai kin gani nan duk jikina ya mutu.
me ya faru?
To, mai gidana in gaya miki tun da Allah ya sa aka yi auren nan, in gaya miki muka zauna kullum yana maƙale a cikin gida.
Ba shi da sana'a?
Sana'a ya gama karatu, da ya gama karatu shi sai lalle ya samu aikin gwamnati, aikin gwamnatin ma babba. Ya je ya nemi 'yan sana'a mu ɗan rufa juna asiri ya ce shi sai ya nemi wannan babban aiki.
Ke kuma kika zauna babu wata sana'ar da kike yi?
To ya zan yi? Kullum miji kuna tare da shi ni wallahi har gajiya nake.
Laifinki ne fa.
Har gajiya nake. Shi kenan fa kuɗi ne yana cikin gida.
Laifinki ne. Laifinki ne. Ba an ce ya miki lefe mai kyau ba.
To, Ka mutane
A'a.
abun faɗe baya ƙarami kuwa.
To bari ki ci shawara ta gare ki. Kin ɗinɗinka kayan?
Na ɗaɗɗanka su suna nan.
To ki san me zai faru? Zan ringa zuwa ina karɓa, ina ba da haya.
Eh, kina gaya min.
Kin gane? Duk kala guda ana karɓar shi 3,000.
3,000?
3,000. Don haka kin san me? Ki ajiye kayan kullum ki wanke min su ki goge.
To ai ni ƙawata ki ce min.
Kin gane? Ba ruwanki da tashin hankalin ɗa namiji. Ba ruwanki da tashin hankalin ɗa namiji.
Na gode. Ni wallahi tallahi na ji daɗin zuwanki. Dama mafita nake nema. Kin san menene? Wallahi na rasa yanda zan yi. Tun daga kayan nan kuma ga yanda ke ce kike shiga kike fita kika san to wallahi kin ga dai ga ni dai akwai kaya amma
Na kin ban tausayi ma. Kai. Allah ya raba mu da irin wa'annan mazajen.
Salamu alaikum.
kuma sai a wa alaikum assalam.
Alaikum assalam.
Sannu.
Yawa sannu.
Ina gaji.
Ba gajiya.
Ina gaji.
Sannu.
Ba dan Allah, ba dan Allah. Ah, to baka ga baƙuwa nai ba ne?
Mene kuma?
Eh? Ai sai ka ɗaga min kafa tun da na yi baƙuwa ko?
Me to shikenan.
Kin gani ba? Kin gani dai yanzu da idonki. Kin gani da ya fita minti 5 baya yi ya dawo.
Kin haɗu da wahala.
Wannan irin rayuwa ce.
Ba wahala ce. To, ni dai na baki shawara in kin ji to kanki, in baki ji ba ke kika sani.
Ni dai bari in wuce.
Yanzu dai wa'inda nake da su na ɗinka su, za ki zo ki karɓe su ko?
Ki zuwa zan kira ki.
To shi kenan.
Zan kira ki.
Na gode ƙawata. Na gode.
Ah, zan zauna irin wannan rayuwa.
Wannan lamari har yanzu. Haba dan Allah. Kai me yasa kake haka ne?
Wai Sa'a, wai me isa wai ke al'amuran ki suke zama wa haka ne dan Allah dan Annabi? Yanzu a gaban baki ba daga kafa. Mutane su zo a gabana ki dinga wani irin mun wani irin kallo sai ka ci wanda aka mana auren dole.
Wai kai me yasa kake? Ka duba fa ka gani, haba dan Allah. Mara ɗinka baya kunya wallahi tallahi. Yanzu ka duba ka gani tunda Allah ya sa aka yi auren mu da kai. Tunda Allah ya sa aka yi auren mu da kai na zo gidan nan. Kai kenan kana manna da ni, kana Nana da ni, haba dan Allah. Ka dinga bari ina saurarawa mana. Da ka fita fa kake dawowa. Dan sana'a wai shin ma wai kai baka da abokanai ne? Ba sai ka dinga zuwa gurin abokananka ba ka dan sha hira, amma mutum da ya shiga da ya fita sai ya dawo. Wannan lamari dan Allah ka ƙyale ni in huta.
Sa'a, kin faɗo ta kalma a farko da kika ce mara ɗina baya kunya. Wato abin da na lura da ke kenan kafin ma dawowa ta labari na kike ba wannan ƙawata kike kenan. Yanzu wannan biki ci mutuncin mijinki ba? Kuma idan ina da abokai ba na san da abokan ba na je na auro ki? Ni da gidana ba zan da gidana in zauna in huta ba?
Ni dai na gaji.
Shikenan in da gida matsala ce kenan ni?
Ni dai na gaji. Na gaji.
Kullum magana ki ma akan magana harkar sana'an nan. Yanzu kin san daga inda nake? Duk takarduna ba inda ban je ba, duk inda na ji labarin ana neman aiki na je, na je na kiwaya gaba ɗaya na gama garari na a cikin garin nan na gama zagayawa. Yanzu inda kika san bala'i ciki na, inda kika san an min yasa banda yunwa ba abin da nake ji. Duk na je na gama yawo na ban samu abin da nake nawa.
An zo gurin. An zo gurin. Dama na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koɗi. Da ka je ka dawo ne magana in gaci in ci. Shi ne to sai ka je ɗauko maka abincin ka ci, kai ta zare ido a cikin gida kana muzurai da ka fita ka dawo babu sana'a. Mu je in ɗauko maka.
Da ina da inda zan ci abinci ba a gidan nan ba da ban ci abincin nan naki ba.
A'a, la ilaha illallah. Ka bari mana in ƙara so.
Cewa fa kika mu je in baka kuma dan na to sai in yi laifi.
Ya salamu lafi. Ba ɗaukowa na yi ba ne ne? Kuma duk inda ne sai ka bi ni ba zan kawo abincin ba ne?
To wai ba za ki ba dai ni ba ne? To kuma na zo in karɓi abina sai
Gashi, gashi. Cika je kai ta zara idanuwa. Haka dai ka iya mu je ka ci. Ka cinye har roba.
A'a je ki ni na zo ni a nan ma na ci. Kin ce in biyo ki in zo in karɓa. Na biyo ki kuma kin ce gashi.
A'a, to ka bari mana in kawo maka da kaina mana. A'a, wannan bibiya ta mecece ne?
To ba sauƙin ki ba ne dan na zo na karɓi kana da hannu na sai kamar jidali.
Ni gaskiya a ban ne sha iska gaskiya. Haba.
Duk bala'in ki sai na ci. Eh, dole in ci. Ko me za ki ce sai na ci. Ba wani abu da za ki ga min raina ya ɓaci in fasa ci. Abinci ne ai. Nan masifa har ina. Sai ka ce ba auren soya ba wannan yarinya ko tana da matsala ne ban sani ba.
Kai ma dai duk da kai. Ya kamata yi idan ta baka abin nan sai ka ban mata abin ta ka ki karɓa.
Ha! Kai Aminu kana da matsala. Kai ga ana ga yaƙi kana ga ƙura. Kai ga abin da ake gaya maka abinci zan zauna ka taɓa ganin an rayu babu girki? Zan zauna ban ci abinci ba ne?
To ai gashi nan yanzu kai saboda Allah wannan abin ai shi yasa da ta baka in ka cin shi yasa take maka rainin wayo da rainin hankali. Ya kamata ka gane cewar fa al'amari irin wannan na mata matuƙar suna ganin mutum a zube baya cas baya as dole su raina shi ba.
Ni ba nan ne fi damuna ba yanzu. Babbar matsala ta ni yanzu wannan sabuwar sana'a da ta kirkirar wa kanta wanda ban santa a tarihi ba. A ce wai kaya za a ringa ɗauka ana bayarwa haya. Fi sabilillahi ta yi min mutunci ta riƙa kan kartun mata a cikin gidana ba gaira ba dalili kawai sai dai in ga mata sun shigo cikin gidana babu neman izini na ina matsayin mai gida a ce kawai sai dai mace kawai riƙa ganin sa kawai suna shigowa gida wai a ce kasuwanci aka zo yi. Ga harkar nan ba fa abu ne da za a kasa shi a waje ba mutane zo su riƙa siya a cikin gida ba. Ba ni da iko na fai karatun nan fa digiri banza ne.
Kai kullum da an yi maka magana sai ka dinga magana kwali kwali kwali. Rashin sana'a ka gane ko yana iya jawo wa koma wani irin abu ma mace ta yi mijinta. Kai ka dogara cewar wai dan kwalin nan da kake da shi dole sai ka ci da shi. Ai ba haka ba ne ba.
Komai kankantan sana'a ya kamata a ce ka mai da hankali ka neme ta kana yi yanda asirinka zai rufu. Ka sani cewar fa mutukar yaushe mata suna ganin mutum a gida baya fita nema, to dole ne fa su raina shi. Saboda ba kawowa yake ba su ba.
Amma a ce mata ba kwa gane darajar miji, ɓarawo ne ni na samo kuɗin da na iya aurenta da shi? Kuɗi fa na samo fa na aure ta da shi, kuma dan an samu matsala ta kare arziki kuma ba za a bi ni ba, sai a ringa mun abin da aka dama. Abinci an bani sai an mun gori fi sabilillahi, kuma a riƙa kan karti na mataye su riƙa shigo mun kawai suna zuwa wani wai sana'a kaya ba da haya kaya.
Kuma ka san ba kowace ce take da zuciyar cewar ta san cewar idan mijinta ba shi da shi ta ɗauka ta ba shi wani lada ne ba. Amma kaga cewar ita wannan takan bata gane wannan al'amarin ba. Shi yasa kowane irin abu za ta yi maka ko a gaban waye fa yi ma za ta yi. Saboda ta tabbatar da cewar ba komai kake bata ba, ita ce kake karuwa da nata, ba ta karuwa da naka. Ina ganin dai shawarar da zan baka kamata yi ka daure wa zuciyarka, ka fita ka je ka nemi kowace irin sana'a ce. Insha Allah in Allah ya rufa maka asiri za ka kawo ƙarshen wannan rainin wayo da rainin hankali da take maka. Yawwa, abin da ya kamata kenan ka yi idan ka je ka samu sana'a daidai gwargwado wacce asiri zai rufu, in Allah yadda za ka kawo ƙarshen wannan abu. Ai tana ganin ka a gida ko da yaushe ne a zube, baka cas baka as, dole ne ta raina ka fa. A san al'amarinsu. Matuƙar suka ga mutum cewar kawai shi yana nan baya yana kwance kullum mata su zo su gan shi, ko don gudun cewar kada a dinga tsegumi ana zumɗe, sai ta yi maka abu a gaban matan domin ta sema wa kanta daraja da kima. Ai tana sana take yi.
Ƙawata. Ai ni wallahi Sakina ba ƙaramin jin daɗin halaƙata da ke nake ba. Kin san me? Ai saboda ke ina zaune ki duba ko wannan kayan ga wannan waya wanda ko a mafarki ban yi zaton zan samu wannan wayar ba.
Ai yanzu ma kika fara samun arziki. In dai wannan sana'a ce.
Allah ƙawata.
Nake faɗa miki wata ƙawata fa.
Eh.
Kin ga motocin da take hawa?
Mota.
Ta zama hajiya.
Dan Allah. Ki ce ni ma idan na ba da himma a wannan sana'a zan ɗan samu 'yar motar nan dai.
Zauna wasa.
Ni ma 'yar babban motar na ta zamani ina ɗan eh.
Wa yake maganan mota? Motoci nake faɗa miki masu manya.
Wayo Allah.
Take hawa in gaya miki.
Allah ka amsa. Allah ƙawata. To kin ga wannan waya bari ki gani yanzu in ya shigo sai ya nuna bakin ciki a kai.
To yanzu da kin biye mai ya za ki samu wannan waya?
Shine ma. Shine abin da na
Kina zaune baki da kunu guda na bi ina?
wallahi ƙawata, ai ni ba ƙaramin jin daɗin yanda kike da amana. Da gaskiya nake jin daɗin mu'amala ta da ke. Dan ba dan ke ɗan ba ba zan fita daga cikin wannan matsalar ba. Ka kina gaya min ƙawata.
Ani tafiya ma zan yi tunda yanzu dai wannan yanzu dai ragowar kayan.
Eh. Mhm.
Ki je ki a sa a wanke a goge shi.
Okay.
Zan kira ki bari in baki ragowar kuɗin nan. Gashi 2,500.
Allah.
Ragowar kuɗin dama cikon kuɗin ne. Dama ta ce sai ta kawo za ta cika.
Ƙawata ina son ki sosai wallahi ban mu kashe. Wai, to yanzu in ba ta dalilin ki ba na fita daga cikin wannan matsalar wannan mara sana'ar.
Ke dai bari.
Ina zai kawo min wannan?
Ai sai dai ki ta zama cikin wahala.
Gaskiya na ji daɗi. Bari in raka ki to.
Tafiya zan yi. Bismillah.
Bari in raka ki.
Eh.
Allah sarki. Daga gidan na kike ne?
Daga gidanka nake yanzu, na zo gun.
To ina laɓe ina kallon ki.
Ayya.
Wato wani abu ne yasa kika ga na biyo ki. Nake so mi magana. Za ki ga in kin zo gidana kuna ɗan mu'amala ki da ita Sa'a, kina ganin inda abubuwan suke wakana. Za ki ga akwai abubuwa da suka yi kama da raini, ko ba haka ba? Da irin wasa ne.
Ai abin yayi yawa. A wannan wasan ai yayi yawa.
To ya za a yi, abin ne ya zo a haka sai haƙuri. Saboda haka za ki ga abin kamar irin ba a ganin mutuncin mijin, ba a ganin darajarsa, ba shi da kima, bai da komai duk a zahirance. Irin za ki ga akwai renin hankali a zamanance dai a cikin harkar, ko ba haka ba?
A addinance ma bai kamata ba, balantana a zamanance.
To wasan ne dai a gan shi a wasan.
To,
To ai da akwai wata magana da nake so za mu ɗan
wace irin magana? Ni ba na tsayawa a titi. Sai an jima.
gaskiya ne ga kuma To shikenan, to ba damuwa. Allah ya sa da kin gane wasan ne. Allah ya sa ta yadda. Saboda in ba haka ba ne zai taɓa mun da mutunci gaba ɗaya wannan yarinya. Sai kana bin mutane kana gaya musu waye kai. Daga alama ita wannan za ta yi mutuncin, amma ga ita gaba ɗaya wargaje min na take gaba ki ɗaya. Allah ya kyauta.
Ina jin ki to. A'a. To kina ji na? Abin da nake so da ke, ba ma zan iya bari ba a yi bikin nan ba ni. Ko da yake ma, bari kawai, ina ga gobe-gobe ma in ɗauko hanya, domin ba zan iya barin bikin nan a yi ba ni ba. Yauwa, to na gode.
Assalamu alaikum.
To a cici, mala'ikun tauna, a cici mala'ikun tauna, an zo a ci ne? To ban dafa ba. Ban dafa ba, ballantana a shiga a ci.
Wai
Kai ba ka da wani aiki, ko da yaushe in ka shigo ci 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 kaman gara. Ban dafa ba.
Sa'a, wai dan Allah dan Annabi me yake da miki ne Sa'a? Wannan wace irin rayuwa ce? Ni wani irin aure muka da ni da ke ne Sa'a? Na shigo tun daga waje nake rafka sallama. Na yi sallama ta fi sau 30 ina kyauta zato. A gidan nan dai daga kwana 3 zuwa yau sallama guda nawa ne miki? Sallama nan tana da matuƙar muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan aka yi shigo muku guri ma aka fara muku da magana ba a yi muku sallama ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kada ku ansa. Tsakani da Allah na yi sallama na kuma yi, na kuma yi, na shigo gidan nan na zo kin ganni bayan rashin amsa sallama wadda addinan cikin sa abin da kika bi kyauta ba, biki mun san da zuwa ba. Na bi kenan. Sannan ki zo kin diran min aka kira min maganar abinci.
Ikon Allah. Ai na san ka da ci. Shi za ka tambaya. Kai fa baka da wani aiki sai na ci, yauwa. To bari in gaya maka. Ka kusa zama namiji. Ka kusa zama namiji domin tafiya ta kama ni. Zan yi tafiya. Yauwa. Abin da nake so da kai, gobe asubanci zan yi, zan ɗauki hanya. Zan je biki. Don haka sai ka kula da gida. A business ɗina ma shi nake ji. Ka gane? Ƙawata za ta zo ta kawo kaya. Number one shi ne, idan ta kawo a ɗauka a wanke, a goge, a ajiye min shi. Ka gane ko? Bayan haka, ɗan ribar da ta kawo 1,000 a ciki kaga sai in san maka ₦50 tunda haka ka iya. Ka gane ko? To, wannan ₦50 ɗin zan ɗan san maka tunda kai baka san ka fita ka nema ba, sai dai ka zo mace ta dafa ta baka.
Dakata Sa'a. Ni fa nake auren ki. Yanzu kenan bayan da duk na haƙura, sanda duk kika ga dama ki ɗau gyalen ki ki gaba. Inda kika ga dama ki je ki dawo, ki min abin da kika ga dama, ki min tijara. Yanzu harka ce ma ta biki. Ca nake ma maganan nan ce ta magana zuwa ganin gida. Duk da suke kiran ki tunda aka yi auren nan idan ba ki jin daɗin zama a gidana, ai da tuntuni kin je kin kai musu ziyara. Amma biki je ba, kina ce min za ki ganin gida, za ki ganin gida, za ki ganin gida, biki je ba. Yanzu saboda biki kawai kika ga dama ba tare da neman izini na ba, kawai za ki ce min kin tashi za ki tafi, za ki je biki.
Ka bari mazaje su amsa sunansu maza. Ka yi wani magana wani waye waye, ni dai na gaya maka business ɗina shi nake ji, abin da na sa ka a aiwatar. Gobe asubanci zan yi, don haka ayi.
Ba komai. Zan zama namiji in Allah ya yarda. Amma yarinyar nan biki more ba, ana so abu miji, amma ki gaba ɗaya al'amarin ki ya zama wani iri. Ki sani a gaba ki dinga min wannan zazzaga, ki abin da ki ga kullun yarinyar nan al'amarin ta gabe ki. Wannan tana da matsala, kuma abinci ne dole in ci In dai an dafa tun in biki ɗauko ba ai na san inda yake. Dole sai na ci abinci tukunna saboda ba zan bari bakin cikin ki idame ni ija min bala'in da zan zo in faɗi abin za a wofi in mutu ba. Kuma namiji zaki san namiji ne ni kwa insha Allah. Yanzu kaga ta yi tafiya. Harka yanzu tana hannuna.
A'a.
Eh, ni aka ba wa yana kankame komai.
To.
Har da mun wasu fi'ili da wani tsare-tsare da waye da waye da sauransu, kaso kaza da waye da waye da sauransu. To fa ba zai yi ba. To a yanzu nike da harkar ai.
A'a.
To abin da nake ta so kullun ka ƙara fahimta shine kayan nan dai wayi su ni na yi ko?
Kai ne.
To saboda haka ta mai da su a nata. Take harkar kasuwancinta da su ko? Ake ba ta kuɗi a ɗan tsakuro a bani a neman gori. To yanzu gashi ta tashi haka kurin yanzu in ban da hali irin na sa'a a ce kana miji ba za mu a neme ka izini ba a ce maka ina son zuwa ganin gida, a'a kawai fa ce manta ya zata.
A ayo, ai ita ce hajiya, ita ce hajiya, dan menene za ta tambaye ka?
Za ta ganin gida. Gaskiya ne, saboda ana juya kayan lefe na ana sana'a da su ko?
A ayo, tana juya dai kayan lefanta.
To kayan lefanta. Shikenan yanzu ni ne zan kula da harkoki. Saboda a ƙwarai kuwa na zama ban ɗan kasuwa a cikin gidana.
Allah, ka zama babban ɗan kasuwa yanzu.
Ta kyauta in ne mata godiya da ta buɗe mana harka. Saboda haka za a yi harka, za a kula da kayayyaki.
Eh.
Sannan kuma akwai wani sabon al'amari shi ma na ci gaban da zai ƙara samu nan Allah yadda.
Wanne kenan?
A wannan kuma ai yanzu ka san ni komai sai akan kama nake gaya maka.
Eh.
Wannan dai gashi a hannuna. Eh, ni ne yawwa a batta a lulluɓe in an buƙaci za a ci a saɓule a fige ta a kai ga gashi.
A bar dai kaza a cikin gashinta kenan. Sai a fige ta.
Eh, in an ga dama a banɗashe min ita, in an ga dama a soye min ita, in an ga dama a farfeshe min ita, in abin Nana.
Jibirin jibirin kenan. Ka gano wata mafita kenan.
A'a, to ai yanzu ta nuna min hanya ai. Ai hanya ta samu.
Gaskiya ne.
Tunda dai aka fara sana'a kuma ai kaga shikenan ni kuma ga ganar dama da zan sake ni ma in ji daɗi.
In za ka murmure, ka ɓarje yadda za ka yi, sai dai kuma ba mata.
A insha Allah. Haba, ba komai. Kar ka damu, kar ka damu. Ai nutsuwa ake da buƙata.
Ko da yake Allah na tuba dai ba wai cin fuska ba, matan nan da ita da babu ita ma kai kuna tare ai duk ɗaya ne.
Eh. Allah ko? Ai to ni ba zan ce kai ba dai. Amma dai matsalar ta dai ita dai gashi dai matsalar ta, amma yanzu in Allah da ina ganin matsalar ta kusa warwarewa ai.
Ah, to ai shi ne na gaya wa ai. Eh to Allah ya sa mu dace, wancan kuma zancen dai in aka zo ai gum.
Ai insha Allah. Eh, yawa wannan ka shiru da bakinka da zarar ka ji to zaka ji. Ba ni da bayani ne akan abin da bai tabbata ba shi yasa ka ji ina abun nan, amma tunda da yanzu harka ta kan kama kuɗi za su riƙa shigowa saboda harkar tasu tana yi.
Eh to. A da kai.
Eh, to
Hayan nan fa na kayan da mata fa suke bayarwa fa, tunda ka san su kullum biki, kaga fa su mutuwa biki ce, a aure biki ne, bikin ma biki ne.
kullum biki. Komai biki.
Haka gidan mutuwa kawai idan musamman na masu kuɗi suka abun nan sai a zuwa a rawai dan ka a raina ki a dinga ganin ki wani abun nan sai a je a haya.
Eh, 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 to, eh,
Kai al'amuran su sai a hankali.
to haka suke. Ni fa yanzu gaba ɗaya na daina ganin mata sun yi kwalliya ma ni sun burge ni.
A saboda
So to na ga na haihuwa suke.
a'a wasu kuma ɗinka suke yi kan fa kai kuɗin goro.
A to ai da yawan su haihuwa suke. A to ni ga abin da na gani a gidana da haka da shi nake lissafi. Ba ruwa na nan ni dai yanzu dai ga dai shi saboda haka kar a ganna na zama hamshaki ne na tumbatsa kai tsaye a riƙa cewa koyan kan kai nake, shi yasa na fara sanar da kai dan an zo a ji daga gare ka na fara business ne ai.
Kai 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 jibirin jibirin. Kai ma dai zaka je ka siyo wasu kayan ka fara bayarwa teloli suna ɗinka ma kenan.
Ko ma dai me zan siyo dai zaka ji bayani.
Ko da ke ba gaskiya ka shirga mata kayan lefe, kayan nan nata dole ne suna da yawa.
Eh. Haba na daku ta ƙiya na riƙa ramewa saboda tsabar kaya kuɗaɗe na da suka shiga ina tara mata kayan nan. Ashe da rabon zan amfani kayana.
Gashi ta baka dama zaka tada komaɗa.
Gashi zan amfani abina ai. Sai ka ji ni.
Shikenan. To, ya to maganar mu kuma da za mu je wannan.
Sai mun haɗu. Bari dai tukunna saboda ka san harkar business kada customer su zo ni kuma bana nan. Ka fahimta ai.
Eh, eh.
Dan haka ina so in koma in je in ɗan kintsa ne a ci gaba da harka.
To shikenan.
Gwara zuwa tarar da oga lafiya lau a gan shi kalau da shi yayi sumul. Eh.
Kada ta ma diran mikiya.
A to ka gane dai kenan.
Shikenan sai na ganka. Kai. Allah ya sa mu dace, bari ka gani in shiga daga cikin gida.